Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tafiyar Kwankwasiyya ta samu karuwa a jihar Kano bayan wasu tsoffin sojoji sun shiga cikinta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Madugun Kwankwasiyya kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Senator Rabi'u Musa Kwankwaso, ya karɓi wata tawaga da ta shigo cikin tafiyar. Kwankwaso ya karɓi tawagar wacce ta ƙunshi manyan jami'an soji 24 da suka yi ritaya waɗanda suka bayyana goyon bayan su ga tafiyar Kwankwasiyya. Daily Trust ta ce jami'an, waɗanda dukkaninsu 'yan asalin jihar Kano ne, sun yi ritaya ne a watan Janairu na shekarar 2025 bayan sun yi shekara 35 suna yin hidima a rundunar sojojin Najeriya. Mataki da suka ɗauka na shiga tafiyar Kwankwasiyya ya zama wata babbar alama ta karɓuwar tafiyar a matakin ƙasa tare da ƙarfafa ƙungiyar, musamman yayin zaɓe da ke karatowa. Tawagar ta zo ƙarƙashin jagorancin Honorable Kabir Getso Haruna, shugaban hukumar ba da tallafin karatu a jihar Kano. Honorable Kabiru Haruna Getso ya bayyana matakin nasu a matsayin zaɓi mai kyau duba da irin hangen nesa da tafiyar Kwankwasiyya ke da shi. A lokacin da yake tarban tawagar a birnin Kano, Kwankwaso ya nuna matuƙar godiyarsa da jin daɗinsa, inda ya yaba da irin gudumawa da suke bayarwa wajen hidimawa ƙasa. Ya kuma tabbatar musu cewa za su samu muhimmin matsayi a tafiyar wajen inganta dimokuraɗiyya, haɗin kai da ci gaba. Wannan lokaci ne na alfahari da girmamawa. Waɗannan mutane sun yi wa ƙasa hidima cikin ƙwazo da sadaukarwa, kuma yanzu sun yanke shawarar shiga tafiyar domin ci gaba da hidima ga dimokuraɗiyya da al'umma. Goyon bayan su zai ƙarfafa mu sosai wajen gina Najeriya mafi inganci, in ji Rabi'u Musa Kwankwaso. Kwankwaso ya ƙara da cewa shigowar ƙwararru masu mutunci kamar tsoffin jami'an sojoji yana da matuƙar amfani wajen gina tafiyar siyasa da ta haɗa kowa da kowa, wacce ta ginu kan ginshiƙin ƙwarewa, ɗa'a da hidima ga jama'a. A wani hannu kuma ku ji ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce ba zai yi takarar shugaban ƙasa ba a shekarar 2027, sannan zai marawa Bola Ahmed Tinubu baya. Wike ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa da sashin Pidgin na BBC, inda ya ce har yanzu shi ɗan jam'iyyar PDP ne. Ba zan sake yin takara ba, ba zan yi takara da mutumin da nake yi wa aiki ba. Waye zai yi nasara idan ba shi ba, kamar yadda Wike ya faɗa. Wike, wadda ya kasance tsohon gwamnan jihar Rivers, ya yi takarar zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP don zama ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023. To sai dai ya yi rashin nasara a hannun tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Ministan na Abuja ya kuma nuna ɓacin ransa kan matakin jam'iyyar na kin ware tiketin takarar shugaban ƙasa wa yankin kudu, abin da ya janyo ta faɗa rikici da ya yi mata nakasu a zaɓen da ya gabata. Wike ya kuma soki wasu jagororin jam'iyyar, sai dai ya ce babu inda zai je, yana nan a PDP daram. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.